أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المهضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, mahalarta wannan mazauni a wannan babban masallacin Juma'a na Wuse Zone 5 Abuja, ƙarƙashin jagorancin Maulana Al-Imam Al-Sheikh Mustapha Yusuf Adinga, Chief Imam na wannan masallaci, da sauran 'yan kwamiti da dukkan mahalarta da masu bibiyar mu a kafafen sadarwa, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau muna Juma'a, ina zato 27 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Juma'a na ƙarshe na wannan shekara, wanda ya daidai da 14 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa 2023. Mun haɗu a wannan mazauni domin ilka'in muhadara wadda aka saba ta sati-sati da ake gabatarwa a ƙarƙashin inuwar Ƙafilatul Mahabba, haɗaka ta masoya ‘yan uwa musulmi, wadda take tafiya ce ƙarƙashin jagorancin babban jagoranmu kuma malaminmu Maulana Al'imam al-Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, hafizahullahu wa radiya anhu, wanda kamar yadda aka sani Kafilatul Mahabba a kowane sati irin haka a duk faɗin Najeriya inda duk muke darasa ana gabatar da muhadara kuma ana fitar da wani topic muhimmi wanda ya shafi addini da rayuwa. Tafiyar Kafilatul Mahabba ba tafiya bace kawai wadda za ta zo ta koya maka tsarki da alwala kaɗai. A'a, duk abin da yake da ta'alluki da rayuwanka, kamar dai yadda damun muka sani, addini ya zo ne don ya gyara ruhi, ya gyara jiki. Addini ba ya zo ba ne don ibada kawai. A'a, zamantakewa, mu'amala, duk yana daga cikin abin da addini ya zo ya koyar mana. Shi ya sanya ma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni dan in cika sa kyawawan ɗabi'u. Ashe a nan sai muka fahimci addini ba ya zo dan ya koya sallah kawai da azumi da zakka ba ne. Mu'amalar zamantakewa tsakaninka da bayi, to kai ma tsakaninka da kanka. Wannan ta sanya Ƙafilatul Mahabba suka kula da wani abu muhimmi wanda addini ya yi maganan shi kuma rayuwa tana buƙatan shi, amma so da yawa muna gafala daga wannan ɓangare, shine kula da tsaftar muhalli. Sai aka fitar da wani kamfen wanda ake so duk ƙasa su ɗauka, shine kula da muhalli.
Wannan kamfen da aka sanya ƙarƙashin Kafilatul Mahabba, babbar manufa shine ya za a yi mu iya kyautace muhallinmu ya zama daidai da bi'ar da muke rayuwa, ya kuma zama daidai da bisa tsarin addini. A ƙarƙashin wannan ana so a zaburar da al'ummar ƙasa ya za su kula da muhallinsu. Kula da muhalli abubuwa ne mabambanta. Daga ciki, ya za ka tsabtace muhallin da kake rayuwa da dukkan nau'o'in tsabtar da yake buƙata. Sannan ya za ka samar masa da abin da wannan muhallin zai kyautatu ya ingantu, saboda kyautatuwar shi da ingantuwar shi kyautatuwar rayuwanka ne. To sai aka samar da tsari da fari za a bi masallatai da wasu muhimman wurare na al'umma a yi shara a ƙarƙashin inuwar wannan tafiya, a share, a goge, a gyara. Wanda saƙo ne ake isarwa al'umma yadda za ka kula da falonka, yadda za ka kula da ɗakinka, to ka kula da dukkan wani wurin da yake da alaƙa da kai. Shi kwa musulmi yana da alaƙa da masallaci sau 5 a wuni dole, alaƙa ta ya zo ya zauna. Ashe wannan kamfen ɗin na Kafilatul Mahabba yana ishara zuwa ga ba wai yau ba da 'yan kafila suka zo suka share masallaci kawai. Ana so duk al'ummar musulmi ya zamana suna kulawa da tsabtace masallaci saboda yana da alaƙa ta ƙudda ƙudda mu. Bayan nan akwai tsari na gyara magudanar ruwa, inda ya toshe a buɗe, inda ya yi ƙazanta a yashi. Wanda da yawa muna zaune a ƙasarmu, birane da ƙauyuka gaba ɗaya, muna ɗauka gyaran magudanar ruwa da kyautacewa ruwa hanyar da zai bi nauyi ne na gwamnati da za mu jira ta ranar da ta ga dama ta zo ta gyara mana. So da yawa abin da muke kenan. Kafilatul Mahabba sai ta ce a'a, ya kamata mu gane cewa wannan abin nauyin gwamnati ne ta yi, amma fa ba za mu zura ido ba in ba ta yi ba mu ce mu ba za mu yi ba. Dalili, idan muka bar magudanar ruwanmu da datti da ƙazanta da kwata, zai janyo sauro, zai janyo ƙwarika masu cutarwa. Wa za su cuta su wannan sauran in sun zo unguwa? Gwamnati? Mu za a cuta. To idan gwamnati ta zo ta gyara, shikenan ta sauke wajibi. Idan bata gyara ba, sai mu zura mata ido, sauro yayi ta cizon mu a unguwa, ba za mu zo mu gyara ba saboda gwamnati bata gyara ba? A'a, sai mu zo mu gyara. Yana da kamfen ɗin da Kafilatul Mahabba take kula da shi. Idan an zo an gyara, sai ya faɗa ma mutanen unguwa abin da ake so wannan gyaran magudanar ruwan da muka yi da tsabtace hanyoyin ruwa, muna so mu isar da saƙo ga 'yan unguwa ku kula. Yanzu yau da muka zo muka gyara muku, ba ku ji daɗin unguwar ba ma, sai a ce mun ji, to ku ci gaba da gyarawa don ku ci gaba da jin daɗi. Idan aka ce magudana ce ta toshe, haƙƙin gwamnati zo ta gyara, saboda idan ba ta toshe ba, idan ba a gyara ba, damana ruwa zai zo. Shi fa ruwa baya buƙatar ka mai hanya. Idan ka masa hanya, walillahi alhamdu, sai ya bi. Wallahi in baka masa ma zai yi wa kanka, zai yi wa kanshi. Da haka idan aka zo duk aka toshe magudanar ruwa, me yake faruwa? Sai ambaliya, sai rusau. Allah, gidan gwamnati ne yake rushewa? Mu ba mu taɓa an yi ambaliya a Bila ba. Gidajenmu dai na unguwa ne yake rushewa. Idan gwamnati ta zo ta gyara mana hanyar ruwa, walillahi alhamd. Idan bata gyara ba, mu zo mu gyara wa kanmu. Yana daga dalilan da ya sanya ma aka sanya watan Julai ya zama shine yawmul bi'a, wato environmental day a ƙarƙashin kafila. Dalili, watan Julai shine da wahala ka je wani lungu da saƙo na ƙasar nan ka iske ba damana ba ne, da wahala.
Don haka a lokacin damana akwai buƙata ta gaggawa wajen gyaran magudanan ruwa da tsabtace muhalli, musamman saboda yawan cutukan malaria, wanda lissafin masana lafiya sun ce abin da ake rasawa na rayuka ta dalilin malaria ya fi annoban shi, ya fi illa fiye da annoban da muka wuto a baya ta COVID-19, duk tsoron da ta bayar. Duk rai rai ne, da wanda ya mutu a COVID-19 da wanda ya mutu da malaria, duka dai asarar rai ne aka ko ba a buƙata. To sai Kafilatul Mahabba suka ɗauki wannan irin wannan wata aka yi wannan kamfen ɗin a ƙasa ga baki ɗaya. Baya ga wannan, Kafilatul Mahabba sai ta yi tunani akwai buƙata ƙwarai da gaske a zo a yi yunƙuri wajen dasa itatuwa, wanda babbar kariya ce ƙwarai ga muhalli. Mutane da yawa suna zaton cewa amfanin dasa itace kaɗai shine saboda kare kwararowar hamada. Amma ina so mu san cewa wannan ba shine amfanin kaɗai ba, ɗaya daga cikin amfanin itatuwa ne. Amma hatta yadda za a samar da kyakkyawar iskar shaƙa ta oxygen, wanda duk ɗan adam yana buƙatar wannan iskar don ya rayu, daga ina ake samunta? Daga itatuwa. Shi ya sanya akwai wata alaƙa ta ƙud da ƙud itatuwa da rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa, wanda Alƙur'ani ya mana ishara a cikin Suratul Rahman. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insana, allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tataghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam. Sai ce mi? Fiha fakihatun. Eh? Fiha fakihatun, fakiha ba itace ba ne? Wannan ƙasar da Allah ya sanya mana ita don mu amfana, wada'aha lil anam, abin da ya fara faɗa a cikin ƙasa saboda a gane muna da alaƙa da mu da itatuwa. Fiha fakihatun wan nakhli zatul akmam wal habbu zul asfi war raihan. Itace ne. Allah ya ce ya sanya muku ƙasa don ku rayu, sai na sa abokan rayuwanku, dalili da ku da itatuwa kuna buƙatar juna. Ice yana buƙatar carbohydrate wanda shi muke fitarwa a numfashi. Mu muna buƙatar oxygen wanda shi itace suke fitarwa. Sai mu shaƙi abin da ice ya fitar don mu rayu, mu kuma mu bai wa ice abin da muka fitar ya shaƙa don ya rayu. Wannan kamfen ɗin da ƙafila ta fitar, sai aka fara tunani, to da yawa nisan mutane da wannan ɓangaren na environmental sai ake ganin kamar harka ce ta 'yan boko. Akwai buƙatar kafin a yi wannan a iya nasara sai an tunatar da mutane shi ma fa wani ilimi ne da addininmu ya zo da shi, shi ma wani ɓangare ne na rayuwa da addini. To shi ne dalilin shirya wannan lakcoci ɗaya, biyu, uku a ƙasa don a samu a isar da saƙon alaƙanta wa al'ummar musulmi wannan ƙudirin aikin na yawmul bi'a da Ƙafilatul Mahabba ta tashi aiwatarwa, a alaƙanta mana shi da addini. Kar mu ɗauka wani abu ne na 'yan boko, wani abu ne na ilimin da ya shafi harakan boko kawai. Da haka a nan a dunkule za mu fahimci cewa saƙo ne ake so a isar guda uku. Saƙo na farko, alaƙar yawmul bi'a da addini, mahangarta a addinance. Na biyu, Alaƙarta da rayuwa, saboda idan aka yi nasara to rayuwa za ta yi daɗi, za a samar wa rayuwa jin daɗi da nutsuwa. Na uku, taimakon kai da kai ne. To walillahi alhamdu, wannan na yi gabatarwa ne akan abin da nake so in ɗora a kai na tsabtace muhalli a mahangar musulunci. Al'ummar musulmi, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne da ya zo da dukkan abin da ɗan adam yake buƙata. Shi ya sanya Alƙur'ani ya ce mana ma farratna fil kitabi min shay'in. Duk wani abu shay'u wanda wannan shay'u ɗin ɗan adam yana buƙatar shi don ya rayu, kuma rayuwa mai inganci. Ɗan adam yana buƙatar shi don addinin shi rayu ya zama nagartaccen addini, to ba sai ka tafi wani wuri ka nemo ba, a cikin littafin Allah Allah ya kawo. To idan kana so ka gane alaƙar ɗan adam da tsabtace muhalli, ka takure muhallin tukunna kafin ka buɗa shi ya yi faɗi. Idan ka takure shi sai ka ga da me da me ka buƙata lokacin da ka takure shi. Wannan abin da ka buƙata shi ne gwargwadon faɗin wannan muhallin naka, gwargwadon wannan buƙatar, amma ba ta canzawa. Me nake nufi? Ina so in an ce muhalli, ka fara ɗaukar muhalli da ma'anan falon da kake rayuwa, ko muhalli da ma'anan ɗakin da kake rayuwa. Da me da me kake so ka gani wannan falon ya cika? Da me da menene kake ga idan wannan falon ya rasa bai cika ba sai ka je ka nemo masa wannan abin? Domin shine muhalli na kusa da kai, shine muhalli da zaka fara sa ido. Sannan idan ya cika duk abin da kake buƙata, ya kake ji a ranka in ka shigo shi? Sannan idan ya rasa wani abu da ya kamata a ce an samar masa, ya kake ji in ka shigo shi? Sai mu diba mutumin da ya fara rayuwa a falon shi, zai so duk wani abu na buƙata ya samar. Babban buƙatar farko me zai maka? Inuwa. Don duk ginin da ka gina ba zai zama mafaka ba sai ka rufe shi, ka samar masa da inuwa. Da zai zama ba inuwa, bai cika muhalli ba. Haka ne? To ƙila gwargwadon kusancinka da wannan muhallin, gwargwadon amfanin da zaka gane na inuwa. To a nan sai mu ce maka idan ka ɗaga kanka sama ka kalli rufin ɗakinka, to daga nan za ka fara gane amfanin itace. Daga nan za ka fara gane amfanin itace. Don kuwa wannan ɗakin naka ko ta yayayi ya baka rumfa, to sai da itace suka ba da gudunmuwa. Idan ka gama rufi kai irin na gargajiya na ƙauye da ake yi tun da, za a sa kwangi, a sa azaru, a ɗora ƙasa. Menene kwangin, menene azarin? Itace. Ashe ɗan adam yana iya haƙura da itace? Bai isa ba. Wala Allah za ka ce a kai naka ba kwangi da azaru ka sanya ba, rufin kwano ka yi. Kwanan da me aka ɗora sannan aka ɗora kwanon a sama? Katako. Wannan katakon menene? Itace ne. Kaga ashe ɗan adam dole ya kula da itace. Wala Allah sai ka ɗaga ido sai ka ce a'a, ni ɗaki na rufin shi ba katako ko ɗaya saboda ɗakin na yi, na tsara rodi, na zuba siminti, na yi kankare. Sai a ce kafin ka iya tabbatar da wannan sai da aka samu support na itace, ƙila da shi aka yi tokara, ƙila bayan an yi tokara sai da aka ɗora wasu katakai a sama sannan aka iya shimfiɗa simintin. Dole dai ana buƙatar me? Ana buƙatar itace. Ɗan adam Idan ka kula cewa mahallinka ma inda ya fi kusa da kai bai iya tabbatuwa ba sai da itace. Da za a rasa itace, wannan mahallin naka ba zai zama mahalli ba. Haka ne da Allah ko ba haka ba? Kana jiran yanzu sai wani ya zo ya ce akwai gudunmuwar da itace yake bayarwa a rayuwanka? Dole ya zama akwai gudunmuwar da yake bayarwa. Ashe idan ka ɗauki mahalli na kusa da kai, za ka fara gane amfanin itace. To yau waɗannan itacen, ina so kafin in zo kan sauran amfanonin shi, na ce ina so in buga misali kawai da ainihin abin da ka ɗauka muhalli na kusa da kai. To ko a iya nan ya kamata mu zama masu sare itace barkatai. Ya kamata mu ji ƙiwa wajen dasa itace bayan a muhallinmu ma bai zama muhalli ba sai da suka ba da gudunmuwa? Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka zo ka gama muhallinka, za ka bukaci gado, kujeru, wurin jera kayanka, wardrobe kenan, wurin jera littafanka in kana da alaka da su, da sauransu. Duk ƙarshen inda za ka koma itace ne, saboda katakai ne za a yi wa ado gwargwadon irin adon da kake so a kawo maka falo, a kawo maka ɗaki. Mahallinka bai kyautatu ba sai da itace. Bayan nan ka gyara ɗaki, ka rufe, ka yi ƙyaware, ka zuba kujeru da gado mai kyau, amma wannan ɗakin ba zai yi daɗin zama ba sai da abinci. Mafi yawa da mi muke dafa abinci? Akwai gudunmuwar itace. To wannan abin addinin musulunci ya kalla, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana, ka san shi daman gwargwadon falalar aiki, gwargwadon yadda ya ba da gudunmuwa ga rayuwa. Shi ya sanya wata rana Maulana Professor Sheikh Ibrahim Makari hafizahullah ya taɓa faɗin wani abu, ya ce duk wani sahabi ko duk wani aiki da annabi ya yi albishir akan aljanna akan shi mafi yawa, mafi yawa, to za ka iske aiki ne da yake amfanin shi yake zarcewa zuwa ga wani. Aiki ne da amfanin shi yake zarcewa zuwa ga wani mafi yawa, mafi yawa. To dan muka kalli itace, amfaninsu ga dukkan mai rai ne. Wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisai mabambanta akan itace da dasa itace. Daga ciki akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man bana baitan min ghairi zulmin wala atida'in aw gharasa gharsan min ghairi zulmin wala atida'in kana lahu ajrun jarin man tafa bihi khalqullah. Yace duk mutumin da ya gina wani abin gini, amma a wajen ginin bai yi zalunci ko ƙetare iyaka ba, da mutumin da ya zo ya yi dashe na wata itaciya, a wajen dashen bai yi zalunci ko ƙetare iyaka ba, sai ce to wannan mutumin yana da wata lada mai gudana gwargwadon yadda bayan Allah suka yi amfani da wannan itaciyar da ya dasa ko wannan ginin da ya yi. Mu koma mu kalli hadisin. Sai ka dasa itaciya, Annabi alaihi salatu wasallam ce gwargwadon yadda aka amfana da ita, gwargwadon tafiyar ladanka. Ajarun jarin ɗin nan, lada mai gudana, shine fa ma'ana in ka dasa akawun ɗinka ne za a yi ta crediting. Ƙila ma baka sani ba, ƙila ma ka mutu, amma har yanzu wannan aikin yana nan yana tafiya. Idan ka ga aikin ya tsaya, wannan itaciya ce ta gutsire. Sai ka zo ka dasa itaciya, kana lahira, sai wani ya zo shi ƙarƙashin ta ya amfana, yana tafiya cikin rana ko ruwa Sai ga itaciya ya tsaya ya fake. Ko bai ce Allah ya maka albarka kai da ka dasa itaciyar ba, sai ka samu lada. Kar ma ya ma addu'a, wannan automatic ne, ba a buƙatar wanda ya amfana sai ya gode ma. Tun da ka dasa, Allah ya gode ma. Sai ka zo ka gina wani abu na amfani, masallaci ne, makaranta ne, rijiya ne, a'a, kawai wata hanya ce da mutane suke yawan bi a dokar daji, sai ka na zai kawai ka tsaya a bakin hanyar ka yi wani ɗan ɗaki bisa tunanin cewa ta iya yiwa wannan hanyar wata rana wani yana tafiya ruwa ya balle, ba gida gaba ba gida baya, ya shiga ɗan ɗakin nan mana ya fake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wannan ladar har gwargwadon amfanuwar da bayan Allah. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man tafa'a biha khalqullah, ba man tafa'a biha muslimu ba, ba man tafa'a biha mu'minu ba, khalqullahi manzon Allah ya ce, ba man tafa'a biha nasu ba. Ka ji wata hikima ta manzon Allah da duk a cikin lafazi khalqullah. A nan musulmi ya shiga, kafiri ya shiga, mai bin Allah ya shiga, mai saɓawa Allah ya shiga, mutum ya shiga, dabba ta shiga, tsuntsu ya shiga, duk wani abu da ya amfana da wannan ginin ko ya amfana da wannan itaciyar, kana da lada mai gudana a kai. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayanku ya riko da she ya nufi inda zai dasa, sai ya ji za a tashi alkiyama. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce in yana da ikon da a hakan kafin a busa kahon zai iya tona rami ya binne wannan dashen, ya yi maza ya yi, in ya so yana gama dasawa a busa kahon tashi alkiyama. Dan Allah me muka fahimta nan? Manzo Allah yana encouraging ɗinmu, yana ƙarfafar mu da cewa mu je mu yi dashe ko da muna ganin in mun dasa wannan dashen zai mutu. Shi ne kuma ma'anar. Ma'anan shi za a tashi alkiyama, sai ce to ko za a tashi alkiyama da sa ƙarshen ba za a amfana da shi ba ko? Annabi sai ce a hakan ma da sa. Ka san darasin da ke akwai? Wallahi na yi ta dasa itacen nan ana bari suna mutuwa, ƙila sai mun dasa a kasa yin ban ruwa, ƙila sai mun dasa dabbobi su zo su cinye, ƙila sai mun dasa yayi wabi. Annabi ya ce a hakan ma da sa, ba wai da shan ya mutu ba, duniyan ma ta tashi da sa. A nan wani darasi da za mu ɗauka a ƙarƙashin wannan, idan ka gane cewa annabi alaihi salatu wasalam ya ce ko da za a tashi alkiyama in dai da dashen a hannunka ka dasa kafin a busa ƙaho, to ya zatanka da cewa kai wallahi wannan wurin akwai yiwuwar in ma na dasa ba zai yi ba? Ka dasa mana, ka san wanne zai yi? Ba ka sani ba. Hikimar manzan Allah. To idan muka sake kallon wannan, na ɗauki falanka sai na alaƙanta shi da itace, ka gane falanka ba zai rayu ba sai da itace ko? To kuma ga falalar da manzan Allah ya faɗa kan dasa itace. Ashe al'ummar musulmi ya kamata kowannenmu ya yi ƙoƙari. A ƙasashen da suka ci gaba za ka ga mutane suna ƙoƙari kowane mutum ya zama da hannun shi dai ya taɓa dasa wata itaciya da hannun shi. Ma'ana ina da family ɗina yana da membobi guda 10, to zan ƙoƙari in samo da she guda 10, kowanne mu ya dasa ɗaya da sunan nima na dasa, kai ma ka dasa, ke ma kin dasa. Yanzu wannan zaman da muke yi al'ummar musulmi, dan Allah mu tambayi kan ba a cikin masallacin nan akwai mutum ɗaya ba wai tun daga aka haife shi ba zuwa yau, zan misali, ba a tsawon shekara ɗaya da ta wuce ba zuwa yau, ba sati ɗaya zuwa yau ba, daga safiya zuwa yau ɗin nan akwai mutum ɗaya wanda bai ci albarkacin itace ba daga safiya zuwa yanzu a cikin masallacin nan? Babu, babu. Dan zaman nan da muke a cikin masallacin nan sai da muka ci albarkacin itace. Haka ne ko ba haka ba? To amma da za a zo a tambaya a masallacin nan mutum nawa suka taɓa dasa itace sau ɗaya a rayuwarsu, za ka iske ba su da yawa. To har ina wannan abin da muke buƙata kullum kullum a rayuwarmu sai mun bukace shi, kawai tsakaninmu da shi sai consuming, Ba dan da rahama Allah ba, ya kamata a ce ma itacen sun kare ai. To amma in sun kare, ya zamu yi da rayuwa? Kuna ganin za ta yi daɗi? Ba za ta yi daɗi ba. To dan Allah mu san hadisin manzo Allah na cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannun da yake sama, wato mai bayarwa ko yaushe, ya fi alkhairi daga hannun da yake ƙasa mai ansa ko yaushe. Me nake nufi? Kar mu zama kullun a harkar itace consumers ne, masu halakarwa ne, amma ba za mu zama masu samarwa ba. Kuma ko ƙasashe na duniya, duk ƙasar da 'yan ƙasar suka zama masu consuming ba masu samarwa ba, to waɗannan ƙasashen za su zauna cikin talauci. Me ya sanya ƙasashenmu kamar Najeriya kullum tattalin arzikinmu sai a ce ya faɗa wani hali na kunci? Wallahi dalilin ɗaya ne. Duk abin da muke buƙata da shi a cikin gidajenmu mafi yawa, da za mu ɗauka za mu ga an rubuta made in wata ƙasa, ko China, ko India, ko USA, ko France, ko dai wata ƙasa. Wai me hakan yake nufi? Mu ci ma zaune ne, sai dai a yau a kawo mana. To waɗannan ɗin da muke gani a jikin kayanmu a rubuce made in wata ƙasa, wannan ƙasar ta fi mu ci gaba, saboda tana samarwa, mu kuma muna halakarwa ne. To don haka wannan kaɗai ya isa ya nuna mana muhimmancin mu tashi mu dasa itace. To wannan kamfen yana ɗaya daga cikin kamfen na Ƙafilatul Mahabba akan muhalli, a kula da dasa itace. Abu na biyu, dasa itace ba shi kaɗai ba ne kula da muhalli, amma dai yana iya ɗaukar kaso mai tsoka cikin kula da muhalli. Abu na biyu da zan yi misali da falanka, sai ya zama na falanka ba tsafta, can ruwa ya zube ba a goge ba, can wata ‘yar fura ta zube, kudaje sun taru, nan sauran abinci ya riɓe yana wari. Dan Allah falanka zai yi daɗin zama? Ba zai yi daɗin zama ba. To wannan shine ma'anar mu bar kwata a unguwarmu, mu bar kwatoci a layukanmu da sauransu. Gwargwadon yadda muka ji rashin daɗi da falonmu da bai tsaftatu ba, gwargwadon yadda za mu ji rashin daɗi da unguwanninmu da garinmu da society ɗinmu, community ɗinmu idan ba mu gyara ba. Wannan ta sanya addini ya koya mana karan farko a babin tsafta, dole dole ibada ma ba za ta amsu ba tamu sai mun tsabtace jikinmu, mun tsabtace tufarmu, mun tsabtace bigiran da za mu yi ibadar. Tsabta, sunan shi tsabta. To addinin da ya alakanta amsuwar ibadar mu ma gaba ɗaya da tsabta, shi zai koya mana ƙazanta? To ba wannan ba. Akwai wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ittaqu almala'ina salas, ku ji tsoron wuraren la'anta guda uku. Mu kula da kyau, mu kalli fikihun da ke cikin wannan hadisin da alaƙar shi da environment da tsaftar muhalli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wurare guda uku mu kula, mu kiyayi kai najasa wurin: ƙarƙashin inuwa, kan hanya, wurin ɗaukar ruwa, bakin rijiya ko famfo da sauransu. Don Allah, idan muka kalli hadisin nan da kyau, muka lura da fiƙihun da ke cikin shi, ya rage mana wata ƙofa da za mu bar mahallinmu ba mu tsabtace ba. Me yasa annabi ya faɗi wurare guda uku? Saboda za ka ga su ne muke da mu'amala da su. Sai annabi ce to tunda kuna da buƙata za ta iya kawo ku wurin, to ku tabbata kun tsabtace su. Inuwa za mu bukace ta, sai annabi ce to a tabbata ariyar inda inuwa take, kar a kawo ƙazanta. Hanya wurin bin mu ne yau da gobe.
Sai ce kada kawo ƙazanta. Wurin ɗaukar ruwa, wurin buƙatar mu ne yau da gobe, waje alna minal ma'i kullu shay'in hayyin. Sai annabi ya ce a kiyayi ƙazanta a wurin. To me ka fahimta? A nan a muhallin inuwa ko kiyasan akan inuwa, duk wani wurin zama, ɗaki ne, gida ne, ban ɗaki ne, majalisa ce. In na ce majalisa, wuraren fira, wuraren dandali, wajen zaman jama'a don wani uzuri, masallaci ne, kasuwa ne, kar mu yadda mu bar wani wuri da ƙazanta. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Yanzu idan aka zo aka ce to environmental day, za a share masallatai, za a share wannan gidaje da sauransu, ba koyi ba ne da sunnar Manzon Allah? Annabi da ya ce hanyoyi, a nan tituna sun shiga, magudanan ruwa sun shiga, ko ba su shiga ba? To yanzu sai aka zo aka ce za a share tituna. A ma'anan sharan titi, al'ummar musulmi, akwai abin da muke wasa da shi. Gwamnatoci suna irin nasu wasan, mu ma muna yi. Shi ne ya kamata kowace hanya, duk inda tituna suke a unguwanni, aƙalla kar ka yi tafiyar da ta kai mita 100 ba a samu dustbin ba wurin zuba shara. Yana taimakawa wajen tsaftace muhalli. To amma abu biyu, akwai laifin gwamnatoci, ba sa iya kawowa. Wani lokaci za ka ga an kawo amma ya yi nisa tsakani, ko kuma ya cika an kasa zowa da motocin ɗauke shara a kwashe a je a zubar. Wabitali shi ma sai ya zama ƙazanta mai zaman kanta. Da haka wajibin al'umma, ko a unguwa ne, ɗan bokitin nan na 3,000, dogon bokiti, ko haɗa ku saya a aje daga nan, can ma a ƙara a aje, can ma a ƙara a aje. An taimaka wa gwamnati, an taimaka wa kai. Laifi na biyu, so da yawa muna da dustbin daga nan mita 50 tsakaninmu da shi, sai mu zo mu zuba da shara a ƙofar gida bakin hanya. Mun kasa zuwa, an zo an aje ɗin ma ba mu zuba ba. Ina tuna shekaru da yawa ina sauraron rediyo Jamus sashen Hausa, sai aka ɗauki wani wakilinsu daga nan Najeriya, sai aka kai ta a matsayin ma'aikaci sabo da ya fara zuwa Jamus, zai yi aiki a headquarter. Da ana fira da shi sai ake ce ya kaga Jamus, a matsayin shi na bako, ana fira da shi ya ya ga gari, ya ya rayuwa. To cikin tattauna da ake da shi sai aka ce menene ya faru da ka gani a ƙasar ne baka mamaki daga zuwanka zuwa yanzu? Wallahi ba shi da ya ga abin ba, ni ma da na ji labari sai na yi mamaki. Ya ce sun fita suna zagaya da wani ma'aikacin sashen ma'aikacin rediyo Jamus ɗin, amma bature, suna zagaya haka a ƙasa. To shi baturen yana shan sigari. Suna tafiya sai wannan baturen ya ɗauko sigari sai ya sa a baki, sai ya ɗauko ashana. Da ya kunna ashanar ya ƙyasta, ya sanya wa wannan tabar tashi wuta, sai ya kashe wutar. Menene yanzu a hannun shi? Wannan hakin ashana ko? Sai ya buɗe fankon ashana sai ya saka wannan mataccen hakin. Ya ce sai na tsaya ina kallon shi. Ke muna ta tafiya ba mai nisa ba sai da muka zo setin dustbin, sai na ga ya ɗauko wannan ashanar ya buɗe, ya ɗauko wannan mataccen iccen ashanar sai ya saka a dustbin. Me muka fahimta? Ba zai iya yadda wannan ɗan ƙwarar iccen ashana ba a titi, dan in yi haka ya taimaka wajen lalata muhalli, bai taimaki tsabtar muhallin gari ba. Dan Allah haka muke? Wane ne zai yi dakon ƙwaran ashana zuwa dustbin a Najeriya? Za mu sha ruwa mu yadda robar, mu sha ruwa mu yadda ledar, mu ci kosai mu yadda takardar. Na ce kosai, na san wani zai ce dan Fulani. To ai mu a kayan daɗi dole sai mu faɗi kosai. Irin wannan waɗan dalilai ne wanda bai kamata a ce wannan musulmin ɗan Najeriya Ɗabi'ar nan ta kyautace muhalli da tsaftacewa ba, sai ya taka ya je Jamus ya gani a wurin Bature ya riƙa mamaki, yana musulmi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kula da hanya. Bayan najasa da annabi ya hana a aje akan hanya, annabi alaihi salatu wassalam sai ya faɗi wani abu, ya ce man amata al'aza an tariqi kutiba lahu hasana wa man qubila anhu hasana dakhala aljanna. Duk mutumin da ya ga wani abu akan titi, akan hanyar wucewar mutane, wanda zai cutar da wani, sai ya tsaya ya kautar da wannan, Allah zai bashi lada ɗaya. Manzo Allah ce karkare na ɗayan nan da na faɗa, dan duk wanda ya ci sa'a Allah ya amshi ladar shi kwara ɗaya sai ya shiga aljanna. Me annabi yake nufi? Yana nufin da ta dalilin tsabtace hanya da gusar da duk wani abu da zai cutar da, kuma wannan al'aza ɗin da yawa muna fasarta ta ba ma ba ta haƙƙinta wajen fasara. Sai wani ya ce abin da wani zai tuntuɓe ya faɗi. A'a, duk abin da wani in ya gani zai kyamace shi, to ka kauda shi kan hanya. Wannan hukuncin tsafta ya shiga. Dan ko da kake gani, Bahaushe yana faɗin wani abu, yana cewa menene, ko tuntuɓan kashi ko baya fasa kafa komi sai cin rai, wani abu makamancin haka. Kana tafiya da takalminka sai ka taka najasa, kana ganin shabu a rena ko? To cin ran da zai wa wanda ya taka din, damuwar da zai sanya masa, kila ma har ƙara ya ɗan yi tuntuɓe don ɗan dutse ko ya taka ƙaya, ya fi sauƙi a ran shi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana kula da hanyoyinmu akan hukuncinsu. Duk abin da aka gani zai kyautace hanyoyin da muke bi muna wucewa a community ɗinmu, mu gyara. Wannan ma na daga kamfen ɗin kafila. Baya ga wannan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da wuraren shan ruwa, wuraren taruwar ruwa. To a nan ya ba mu abin kula akan abin da za mu sha da kyautace da tsabtace hanyoyin magudanar ruwa da fayi-fayi ɗinmu na ruwa. Za ka yi ta gani abin da zai baka mamaki har a birane, ka iske fayi ɗin ruwa ya biyo tsakiyar kwata, kuma ƙila ma a cikin kwatan ya fashe yana yoyo, har yau mun kasa gyarawa. Me kake nufi? Abin da fa zai faru, ko da lokacin da ruwa yake zowa wannan daudar na kwata ba zai shigi cikin pipe ɗin nan ba. To ai ana iya ɗauke ruwa. Ana ɗauke ruwa, wannan ƴar ƙofar da ruwan pipe yake fita, yanzu ba ruwa a pipe mai fita, me zai faru? Kwata za ta shiga. Da an medo ruwa a famfo, me zai faru? Wannan kwata zai kaɗa birki randan gidanka. Mu kula da wannan, manzon Allah ya faɗa mana tuntuni, mu kula mu gyara, kar mu zauna mu ce wani wannan wani harkan boko ne ko kuma aikin gwamnati ne kawai, aikin mu ne gabaki ɗaya. To wannan shi ma yana daga kula da tsaftar muhalli, a kyautace shi ya koma fes. Abu na gaba, kula da magudanar ruwa yana daga tsaftace muhalli. Shi yasa wancan hadisin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda na karanta a baya, man bana baita min ghairi zulmin wala atida'in. Idan za mu yi gini, mu tabbata hukumomi da abin ya shafa sun yi wajibinsu. An zo an gane ina ruwa yake bi, shin akwai hanyar da za a iya karkatar da shi don a yi gini ko babu? In babu, karkar da kai gini a wurin, don in kai gini a wurin ka ƙetare iyaka. To don haka dole mu kula wajen gininmu, mu kula da magudanar ruwa. Wannan tun a asali kenan. Bayan mun kula, ba mu yi gini akan hanyar ruwa ba, sannan tun da mun yi a kusa da inda ruwan yake bi, amma ba mu tare masa hanya ba, ga hanyar shi ga gidanmu. To yanzu akwai wajibi na gaba a kanmu, wannan hanyar tashin mu tabbata ta zauna a matsayin hanya ba ta toshe ba, dan ranar duk da ta toshe gidajenmu zai shiga. To shi ma Wajibi ne, yana daga rukuni na tsabtace muhalli. Daga ciki, hatta dabbobi da tsuntsaye da muke mu'amala da su a dazuka da gonaki suna da nasu dauri wajen tsabtace muhalli. Wannan mutane da yawa suna gafala daga shi, amma saboda muhimmancin shi, saboda muhimmancin shi ya sanya Alƙur'ani, ko in ce musulunci, da ya sanya farilla aikin haji, sai ya ce duk mai ihrami an haramta masa farauta. Farauta. Don Allah, menene alaƙar haramta farauta a aikin haji? Kuma farautar ma sai Alƙur'ani ya ce farauta na namun tudu. Uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu mata'an lakum walis sayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruman. Allah ya ce abinda za a je ruwa a kamo, saidul barri, abinda za a farauto, wa ta'amuhu, da abinda ya mutu ruwa ya jefo shi, uhilla lakum, an halatta muku. Amma wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruman, ma dumtum huruman, matuƙar kuna sanye da ihrami, to farautar namun dawa Allah ya haramta, amma na ruwa ba laifi. To kafin mu shiga ma'ana ko fikihun da ke cikin haramtawar, mu fara magana da cewa na ruwa ba laifi, sai mu kalli a ina ake aikin haji. Ba a Makka ba ne? Duk area Makka, daga inda za ka ɗauko ihrami zuwa inda za ka yi haji ko umra ka ƙare, daga wannan tsakanin ina za ka ci karo da ruwan da yake da abin da za a yi farauta a ciki? Daga Zatu Irkin ne zuwa Makka za ka ci karo da wani kogi da za ka yi farautar ruwa? Ko daga Yalamlam, ko daga Rabigh Juhfa kenan, ko daga Zulhulaifa, ko daga Karan? Su ne almawaƙit ko na mai aikin haji, almiƙat, almakani ko? To tun da daman babu na ruwan, ba shine muhalli ba. Abin da ke akwai yanzu namun dawa, sai Allah ya ce na haramta muku matuƙar kuna sanye da ihrami. To alaƙar da ke wannan, muna so mu fahimci cewa da Allah ya ce kowa ya zo aikin haji, wa azzin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Ko da Allah ya shele ce a zuwa aikin haji, sai ya ce to amma a kula da muhalli, a kula da muhalli. Menene ma'anan a kula da muhalli anan? Idan aka kyala mutane daga kowace duniya suka zo aikin haji, ba a musu dokar farauta ba tun a wancan lokutan, to namun daji da tsuntsayen da ke wannan tsakanin za a iya cinye su duka. To rasa su, me alaƙar shi da muhalli? Wannan da za ka je ka samu malaman daji, in suka fara faɗa maka ma'anoni da hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci tsuntsaye da namun daji, za ka yi mamaki hikimar Allah a ciki. Ya yi su ne wallahi da muhalli. Ko mafi yawa da ya sanya mafi yawan namun daji ba sa cin itace, ba a sanya abincinsa itace ba. Ka lura hikimar Allah. Da an sa abincinsu itace ne, ɗazun nan muka fara da lakcan mu, duk ɗan adam yana da alaƙa da ice, to da sun cinye itacen. Da haka ko yunwa za ta cinye su, wannan abin amfanin da aka aje don muhalli ba za su taɓa ba. Sai aka ce su ci nama, mafi yawa abincinsu nama. To malaman daji suka ce mafi yawa duk wata dabba da abincinta nama ne, To za ka iske akwai hikima ilahiyya akan sanya abincin ta zama nama. Daga ciki, ƙila dabbobin da aka maida naman da shi ne abincin waɗancan manyan dabbobin, za ka iske su kuma da za su yi yawa a daji za su zama barazana ga muhalli, saboda su ciyawa suke ci, su haki suke ci, su itace suke ci. Don haka in aka bar su suka yawa waɗannan dabbobin, me zai faru? Za su cinye itacen gurin. In suka cinye itacen wurin, ya muhalli zai zama? An shiga uku. Sai Allah ya halicci wasu dabbobi su kuma ku rage yawan waɗannan masu cinye itacen, don in an bar su za su yi ɓanna wa muhalli. Hikima ilahiyya. Sai muka zo sai muka karkashe waɗannan masu cinye namun daji ƙanana, sai aka bar yanzu masu cin ciyayi suka rage, sai su cinye mana itatuwan, shi kenan sai muhalli ya jirkita. Akwai tsuntsaye waɗanda su kuma misali irin su gauraka, irin su shaho, irin su shirwa, ungulu da sauransu. Su kuma irin waɗannan akwai wasu ƙananan ƙwari wanda su kuma shukar wannan da muke rayuwa ita suke illatawa. Sai Allah ya sa su ko wannan tsuntsayen ya zama abincinsu wannan tsutsotsin. Duk waɗannan ƙwarukan da idan an yi shuka sai su zo su lahanta wannan shukar, sai Allah ya halicci wani tsuntsu, shi kuma sai ya zo ya farauci waɗannan ƙwarukan. Wabittali idan muka hahalbe waɗannan su gauraka muka farauce su, muka hahalbe su angulu, ko da ba mu ci ba sai a ce sassanta za a yi magani da shi. To abin da zai faru, waɗannan ƙwarukan da suke zowa suna lalata shuka sun samu gindin zama. To idan muka bar su za su ci gaba da illatar da shukanmu. To sai a ce ai yanzu tun da ba gaurakan da zai cinye waɗannan ƙananan itatuwan, tun da ba ungulu da sauran ire-iren su misali, me za a yi yanzu a magance waɗannan tsutsotsin da ƙwarika masu illata shuka? Sai a ce feshin magani za a yi. To amma kuma bai biya buƙata ba. A cikin waɗannan ƙwarukan kuma akwai waɗansu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su kuma amfani ne wa shuka. Suna iya ɗaukar wannan furen su tsotsa daga shi, su je su sauka akan wancan furen, sai su haifar da auren da shi, sai abubuwa su rayu. Su waɗancan tsuntsayen da Allah ya dan su cinye ƙwarika masu illata shuka sun san amfanin irin waɗannan, misali irin su malam buɗe littafi. Don haka idan gauraka ya zo zai cinye tsutsotsi amma ya bar malam buɗe littafi, saboda malam buɗe littafi yana da alaƙa da shuka, yana da amfani da shuka. To yau ba gauraka, sai ka ce za ka yi amfani da feshi, shi feshin ya gana amfanin malam buɗe littafi, zai haɗa hashi ya kashe. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalli bi'ar Makka sai ce to akwai wani abu wanda in na bari ya faru za a illata muhalli, shine in na bari aka cinye namun dajin. Sai ce wa hurrimat alaikum saidul barri ma dumtum hurman, kyautace muhalli ne. Irin waɗannan al'ummar musulmi suna nan da yawa wanda idan aka buɗa aka faɗaɗa hikima ilahiyya ba za ta ƙare a irin wannan ba. Don haka na ga lokacin sallah ya ja sosai, a yi afuwa na ɗan tsawaita, amma dai babban saƙon da muke da shi ƙarshe zan yi talhisin wannan muhadarar. Kaga ɗan adam waɗannan hikimomin da Allah ya sanya yadda za a raya ƙasa ta rayu ta ba da natijar da ake so ta bayar, Allah ba mala'iku ya aiko su tsare ba, mu ya sanya. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'amarakum fiha. Allah ya halice ku daga ƙasa sai ya ba ku amanar raya wannan ƙasar, a kyautace ta, a inganta ta. Don haka al'ummar musulmi, kaga kula da muhalli wajibinmu ne. Wannan ba Allah ba mala'iku zai aiko don su kula mana da muhalli ba, ya ce wasta'amarakum fiha, ku yasa ku kula da muhallinku. Da haka wajibi ne mu kula da muhalli, kuma mu san cewa kula da muhalli aikin ibada ne, aikin lada ne, kuma Allah yana ba da lada ga wanda ya yi, Allah yana azaba ga wanda ya yi.
Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wani mugun bawa a cikin Suratul Baqara. Fa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha, sai ce mi? Wa yuhlikal hartha wan nasab. Kaji fa, Allah ce ɓannar da za a yi a ban ƙasa, liyufsida fiha, iza tawalla, idan ya juya baya, sa'a fil ardi, zai tafi a ban ƙasa, liyufsida fiha, yayi ɓanna a bayan ƙasa, mugun maɓannaci ne. Allah sai ce ba ɓanna da zai yi a bayan ƙasa wadda zai haƙƙaƙa masa ma'anar ɓanna, shine wa yuhlikal hartha wan nasla. Duk abin da ake shukawa ya lalata, duk abin da dabbobi suke haifa ya karkashe, shine mugun maɓannaci a ban ƙasa. Dan me? To ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ne dan mu kula da raya ƙasa. Ita ku ƙasar ba za ta rayu ba sai da wannan itatuwan da wannan dabbobin. Kun ji daurin kowanne ko? An ji amfanin kowanne ko? To duk mutumin da ya zama aikin shi sare itace, duk mutumin da ya zama aikin shi kashe dabbobi, to wannan mutum maɓannaci ne, in ji Allah. Don haka ashe kula da muhalli wajibinmu ne. Da ƙarshe, al'ummar musulmi, wannan shi ne kulasar kamfen ɗin Ƙafilatul Mahabba akan Environmental Day. Kira ne ga dukkan musulmi ɗaya kenan, ga dukkan ɗan Najeriya ko ba musulmi ba, ga dukkan mutumin da ya san ciwon kanshi, ya ba da gudunmuwa wajen gyara muhallin shi da tsabtace muhallin shi. Kuma kaga maganan gyaran muhalli, maganan tsabtace muhalli, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha, da wa yake? Khitab ɗin nan ba da musulmi kawai ba, saboda farko ayar me ya ce? Wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ko min ilahin ghairi, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Kaga samudawa ba musulmi ba ne, amma Allah ya ce wa Annabi Salihu ya faɗa musu daga cikin dutinsu a ban ƙasa shine isti'marul ard, raya ƙasa. Ashe raya muhalli da kiyaye muhalli ba aikin musulmi ba ne kaɗai, aikin duk mutumin da Allah ya kawo ban ƙasa ne. Don haka muna fata kowane mutum ya ga me zai iya yi don ya taimaka muhallin shi, me zai iya yi don ya tsabtace muhallin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Jagoranmu Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, wanda Allah ya haska masa cewa a tunatar da mutane wannan muhimmin ɓangare da muka manta, muka yi bacci, muka gafala daga barin shi, Allah ya haska masa cewa ya kamata ya yi magana ya zaburar da mu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah ya tsare mana shi albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sanya mu zama bayan Allah na ƙwarai masu sa hannu a ayyukan ƙwarai. Allah ya kiyaye mu zamewa taɓaɓɓun bayan Allah masu jefa hannayensu a miyagun ayyuka, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.